بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى أهله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. A wannan shine darasinmu na huɗu a wannan littafi mai albarka, wannan littafi mai girma, wato Muwatta Malik, inda za mu tashi akan wannan babi a duhuru lilwulu'i, tsarki ga alwala. Adduhuru lilwulu'i, tsarki domin alwala. Haddasani Yahya an Maliki an Safwana bin Sulaimi an Sa'idi bin Salmata min Ali bani Arzaki an al-Mughirati bin Abi Burdata wa min bani Abdiddari annahu cewa shi sami'a Aba Hurairata, ya ji Aba Huraira ya ƙuli yana faɗa, ja a rajulun, wani mutum ya zo ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo wurin manzo Allah tsira da amincin Allah shi tabbata gare shi. Faƙala ya faɗa ya ce, ya Rasulillahi, ya kai annabin Allah, ya manzan Allah, inna narkabu fil bahri, ya ce mu muna tafiya a kogi, wani hamilu ma'anar kalila, muna ɗauka tare da mu kaɗan min alma'in na ruwa. Idan za mu tafiya a kogi mukan ɗau ɗan ruwa ne ɗan kaɗan. Fa in tawalla ana bihi, idan muka yi alwala da shi a ɗishina za mu ji ishi. Saboda haka ruwan da muke tafiya da shi ɗan kaɗan ne kuma muna cikin kogi. Idan muka tafi muka yi alwala da shi to za mu ji kishi. Afa na tawallau bihi, shin za mu yi alwala da shi ɗin mu ji kishi? Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi ya faɗa ya ce, huwa duhuru ma'uhu alhillu maitatuhu, ya ce ai shi ruwan kogi mai tsarki ne, kuma mushen shi cikin shi kuma halas ne, mushen cikin shi halas ne. Saboda haka annabi na musu nuni da za su iya alwala da wannan ruwa da ke cikin kogi. Nabi ya ce musu shi ruwan kogi ɗahiri ne, mushen da ke cikin shi ɗahiri ne. To a nan yana nuni duk abin da ke cikin a kogi ɗahiri ne, za a ci shi, mai ran shi ko matacce. Duk abin da ke cikin kogi tun daga kada, ko da yana fitowa sarari ya daɗe a cikin tudu ba tare da ya koma ruwa ba, in dai rayuwar shi a ruwa take, to wannan abu halas ne. Kamar irin kada da kwaɗo da su da ruwan ruwa, karen ruwa, a aladar ruwa, duka ko da suna fitowa a tudu, duka waɗannan da aladar ruwa da karen ruwa duk ɗahiri ne, za a ci su. Na tudu ne kawai ba za a ci ba. Malamai sun faɗa ko da mutumin ruwa ne, wato ma'ana aljanin ruwa, walau in si ma'in, ko da mutumin ruwa ne ɗahiri ne. Mutum sai kama irin wannan halittar da ke cikin ruwan take siffan mutum, ka gan shi da siffan mutum da sauransu, mushin shi ko mai ran shi duka za a ci, ya halatta, ɗahiri ne. Wannan kenan. Wa da sani an Maliki an Ishaqa bin Abdullahi ibn Abi Dalata an Ubaidata binta Abi Ubaidata bin Farwata an khalatiha, ta an so ga innanta Khabshata binti Kabi ibn Maliki, wa kana ta zamo ta hata ibn Abi Qatada al-Ansari, tana ƙarƙashin Abi Qatada al-Ansari ne. Annaha, cewa ita aka bar hata ba ta labari, anna Aba Qatadata, shi Aba Qatadata da kala alaiha ya shiga wajenta, fasakabat lahu walu'a, fasakabat lahu walu'a, sai ta zuba mushi ruwa. Fa ja'a al-hiratu, ta zuba mushi ruwa zai alwala, he wata maki ta zo ta shirba minhu domin ta sha wannan ruwa. Fa azgala hal ina'a, shi a baka tatar ansari sai karkatan ma magen nan da ruwa, hatta sharibat, har ta sha ruwa, gashi kuma da shi zai alwala. Qalat, ta faɗa Kamshata, ita Kamshata sai ta faɗa, fara'ani, sai ganna anzur ilahi, ina kallo a gare shi, ya ga ina ta kallon shi, ina mamaki, tana mamaki ya ba mage ruwa wanda kuma zai alwala. Faƙala, sai ya ce, a ta'ajibi ne, kina mamaki ne, ya ibnata akhi, ya ke yar dan uwana? Qala, ta ce, fa qultu, na faɗa, na'am, nace na'am. Faƙala, ya faɗa ya ce, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, Ita ya ce mata, kin ga manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, kala ya fara, inna ha laysar bi najisin, ita fa mage ba najasa ba ne, mage ba najasa ba ne. Inna ma hiya min ad-dawafina alaikum, ita tana ga cikin masu kewayo a cikin ku. Saboda haka mage ba najasa ba ne, tana ga cikin masu kewayo, tana shiga ka ga mage ta zo jikinka ta kwanta, ta je kan gadonka ta kwanta, ta je kushin ɗinka ta zauna, tana ga cikin masu kewayo, au dawwa fati ko kuma masu kewayo. Saboda haka ita mage a cinta makaruhi ne, hukuncinta da ita da irin su bera duka ɗaya ne, makaruhi ne. Saboda haka ba najasa ba ne. Ya ga mata. Ƙala Yahaya, Yahaya faɗa, ƙala Maliku, Maliku ya faɗa, la ba sa, babu laifi, illa an yura ala famiha najasatun. Yace to sai dai in a lokacin an ga najasa a bakin magen shine, amma in ba ga najasa a bakin ta ba dan ta sha ruwa ko wannan, za a lura da shi. Wa haddathani an Maliki an Yahya bin Sa'idi an Muhammadi bin Ibrahima ibn al-Harisi at-Taymi an Yahya bin Abdurrahmani bin Hadibi anna Umar bin al-Khattabi, ce kaga Sayyidina Umar bin al-Khattab, Khalifa Umar, karaja ya fita fi rakabin fihim, a cikin mahaya, fihim Amr bin al-Asi, a cikin mahayan nan akwai Amr bin al-Asi, hatta waradu haulan, har suka gangara wani tafki. Faqala Umar bin al-Asi, Amr bin al-Asi, sai Amr bin al-Asi ya faɗa li sahibi hauli, ga wannan mai tafki din, ya sahibi hauli, ya kai ma abuci wannan tafki, hal tara haulakar siba'a, kana ganin zakoka a wannan tafkin naka? Faƙala Umar bin al-Khattabi, sai Umar bin al-Khattabi ya faɗa ya ce, ya sahibi hauli, ya kai ma abucin wannan tafki, la takbiruna, kar ka ba mu labari cewa ko kana ganin zakoka ko ba ganin su. Abinda ake ce ma zaki a suba a larabci, duk abin da zai iya kama ɗan uwan shekariya, tunda kan kaman mage, mazuru, kare, damisa, zaki, kura, ana ce musu siba. Kusan su bakwai, duk abin da zai iya kamawa ya karya. Shahu ma ana kiran shi da siba, abin da ke da kumba yakan kama ɗan uwan shi ya kashewa. Yace wata ruja alaina, ya ce la takbiruna, kar ka ba mu labari, fa inna naridu ala sibai, mu muna tisga maza ko ka wata ruja alaina, su ma suna gangaro mana. Ma'ana waɗannan abubuwa tun da kan su mage da sauransu suna zuwa inda suke, su ma suna zuwa inda suke. Ma'ana babu wani hani da ya nuna dan waɗannan abubuwa sun zo sun sha ruwa ko sun yi amfani da ruwa ba za a amfani da wannan ruwa ba wurin tsarki. Wa haddathani an Maliki an Nafi anna Abdullahi bin Umara, kaga Abdullahi bin Umara, kana yaqulu, yana faɗi, in kana rijalu, mazaje sun zamo, wani sa'un da mata, fi zamanin Rasulullah sallam, a zamanin manzo sallam, ya tawallu jami'a, suna alwala baki da, za ka ga da mata da sun hada ana alwala ga baki da. Babu ma la yajibu min hulu, abin da bai wajaba alwala da shi ba. Haddasani ya an Maliki an Muhammad bin Umarata an Muhammad bin Ibrahim an ummi waladin an so ga ummin walada li Ibrahim, ga Ibrahim ibn Abdurrahman bin Aufi, annaha, cewa ta sa'alar Ummu Sulmata, ta tambayi Ummu Sulmata zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam, matan manzo Allah tsira da min Allah tabbata gare shi. Faqala, ta ce, inni imra'atun, ni mace ce, udilu zaili, ina tsawaita gyabtuna, ma'ana hijabin da ke mana riganta, wa mushi fil makanil qadri, tace gyabtanta na tafiya har ƙasa, yana kuma tafiya wurin da yake akwai kazanta wani lokaci. Qala Ummu Salmata, Ummu Salmata ta faɗa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya faɗa, yudahiruhu ma badahu, abin da ke bayan shi ya tsarkake shi. Ma'ana idan ta tafi yanzu cikin najasa, to gaba kuma ƙasan da ke wajen bayan ta fita cikin najasan, shi kuma ya tsarkake wannan najasan da wannan gyabto din nata, rigar nata ya taba kenan. Kaga nan wajen yana nuni cewa idan ka tsawaita riganka ko wandonka domin sutura, dan ka tafi najasa ya tafi shi, to gaba kuma in ka tafi ɗahiri kuma zai tafi shi, zai ɗauke shi. So da haka babu wani bayani da zai nuna cewa mutum dan ya saki wandon shi zuwa ƙasa ko ya tsawaita tufarsa zuwa ƙasa ya zama to wani abun magana ciki. Saboda ga hadisi da aka samu daga Ummu Salma. Wa haddathani an Maliki annahu, cewa shi ra'a Rabi'ata, ya bi Rabi'ata bin Abdurrahmani, ya ga Rabi'ata bin Abdurrahman ya kallisu yana magwal miraran, mai ce magwal. Magwal wani abu ne wanda za ga mutum kamar zai amai, sai dan abinci fito haka a bakin shi, za ga shi magwal, sai ka ji kamar gyatsa kenan. Yauwa, sai abin ya fito abinci a ciki. Wannan kenan. Wa huwa fi masjid, yana a masallaci, tace tana ganin yana yin magwal yana a masallaci. Fala sarfu, bai juya, bai fita masallacin, wala tawallu, kuma bai alwala, hatta yusalli, ya sai sallah. Kala Yaya, Ya faɗa wasu ila Maliku, an tambayi Imam Malik an rajulin, ga wani mutum, kalasa da yi magwal na da'amin abinci, hal alaihi wulu'un, sai sake alwala? Kala laysa alaihi wulu'un. Imam Malik shugaban malamai ce ya bari sake alwala ba. Yace wal ya tamalmal, ya kuskura baki ne, min zalika, daga haka, wal ya gasilfahu, sai wanke bakinsa. Shikenan abinda Malik ya faɗa kenan. Mutumin da ya magwal abinci ya fito a bakin shi, a alwallan shi na nan, iyaka ya kuskura bakin shi, ya wanke bakin shi, ya ci gaba da ibadarsa. Wa da sun ya Maliki an Nafi anna Abdullahi bin Umara an su ga Abdullahi bin Umara ay hannada ibnan, ya daidai wani yaro, li Sa'idin bin Zaidi, na Sa'id bin Zaidi, wa hamalahu, ya ɗauke shi, summa da kalal masjid, sai ya shiga masallaci, fa sallayi sallah, wa lam yatawalla bi ya ba. An gane ko? Kala ya fada wasu ila Maliku ma an tambayi Imam Malik, hal fi qai'a walu'un, shin idan aka yi amai, fil qai'i walu'un, idan mutum ya amai zai sake alwala? Kale ce la, ba zai sake ba, walakin sai dai liya ta malmal, ya kuskura baki, min zalika, daga haka, wali ya gasilfahu, ya wanke bakinsa, wale sa alaihi wulu'un, ba zai sake alwala ba. Haka Imam Malik ya faɗa. A babi ya zo mana bayani tarkul wudu'i mimma masruhun naru, barin yin alwala ga abin da wuta ta shafi shi. Dan wuta ta kona abu, ta dafa abinci ka ci, ba sai ka sake alwala ba. Wannan babi zai yi magana akan haka. A haddasani Yaya an Maliki an Zaidi bin Aslama ana Dayi bin Yasar an Abdullahi bin Abbas an asu ga Abdullahi bin Abbas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da alimcin Allah ya tabbata gare shi, akala katifa shatin, ya ci karfatan akuya, karfata na akuya. Sun masalla, annabi sai salla, walam yatawalla bi alwala ba. Annabi da ya ci wannan karfato na akuya bai sake alwala ba, sai sallah. Kaga babu laifi dan mutum ya ci wani soyayyen abu ko wanda abin da wuta ta dafa shi da alwallarsa, ba sai ya sake ba. Wannan kenan. Wa haddathani an Maliki an Yahya bin Sa'idi an Bushairi bin Yasari maula bani Harisata, bayan ba na bani Harisata, an Suwaid bin Nu'amani annahu, cewa shi aka baro wula ba shi labari, annahu, cewa shi karaja, ya fita ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi, ama Kaibara, shekaran Kaibara, hatta idza kanu bis habai, har sai da ta zama a wuri ana ce mai wuri ne sahabai, wayya min adna Khaibara, yana kuma bayan Khaibara, gab da shiga Khaibara. Nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai suka a wajen a nan wuri sahaba, fa sallal asara, annabi sallallahu alaihi asar, summa da annabi sai ya kira bil azwaji, ce a zo da guziri, kowa zo da guzurinsa. Falam yuta, ba a zo da komai ba, illa bi sawiqin, sai da soye. Fa amara bihi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yayi umarni, fa suwiya, aka soya shi, aka zuba shi, aka soya wannan soyi. Fa akala, annabi sai ya ci. Fa akala Rasulullahi sallallahu, annabi ya ci wannan soyi, wa akalna, ya ce mu ma muka ci. Sun makama, annabi sai ya miƙe ilal magarbi, yayi magarba, fa malmala, ya kuskura baki, wa malmalna, mu ma muka kuskura baki. Sun masalla, annabi salla, wa lam yatawalla bi alwala ba. To annabi da ya ci soyayyen nan, sai annabi ya kuskura baki shi, sauran sahabbai da suke tashi su masa kuskura baki. Annabi ya tashi ya sallaci magarba, dama ya la'asar a wajen, bai sake alwala ba. Su ma sauran sahabbai duk bai sake alwala ba. To kaga nan wajejen cin abinci, mutum idan ya ci abinci ba tare da yayi bayan ya alwala bai sallah ba, ba tare da ya ba sai ya sake alwala ba. Yawwa, saboda haka a sallan juma'a ne idan mutum ya alwala yi wanka zai tafi juma'a, shine yake makaruhi mutum ya ci abinci ya je ya yi sallan juma'a. Amma a sauran sallola babu wannan ƙarancin. Wa haddathani an Maliki an Muhammad bin Munkadira an wa an Safwani bin Sulaimi annahuma, cewa su aka barahu sun ba shi labari, anna Muhammad bin Ibrahim bin al-Harisi Atami Arabiyata bin Abdullahi bin Muhaidiri annahu, cewa shi ta Aisha ya ci abincin marici ma Umar bin al-Khattabi, tare da Umar bin al-Khattabi. Sun masalla, sai sallah. Da ya ci abincin marici tare da manzo Allah sallam, sai ya sallah, walam ya tawalla biya lalla ba. To kaga wannan dai hadisi suna nuna cewa dan ka ci abincin da wuta ta dafa ba sai ka sake alwala ba, alwallan kana nan. Wa haddathani an Maliki al-Lumrata bin Sa'id al-Mazini ana Abana bin Usmana anna Usman bin Affan akala kubzan, ya ci wata waina, wala haman da nama, summa malmala, sai kuskure baki, wa gasala yadayhi, ya wanke hannunsa, wa masa, ya shafa, bihi ma da su, wajahu, ya shafa fuskansa, summa salla, sai salla, wala mai tawalla bi alwala ba.
Wa haddathani an Maliki, an zo ya zantar da ni an Maliki ga Imam Malik, annahu cewa shi balagahu labari ya isa masa anna Ali bin Abi Talib, kaga Ali bin Abi Talib a ƙofar ilimi kenan. Sayyidina Aliyu yana daga cikin mutanen da muhaddisin malaman musulun hadisi suka lissafa su suna daga cikin ilimi, an danganta ilimi a gare su. Akwai Sayyidina Aliyu, akwai Aishatu radiyallahu anha, akwai Abdullahi bin Umara, akwai Aba Huraira, akwai Abdullahi bin Mas'ud, akwai Anas, sannan kuma akwai ɗan Abbas. Sannan wasu sun ce akwai na takwas, akwai Abu Musa al-Ash'ari. Wa qala Masruqun tahal ilmu ila sittati ashabin kibarun nubala. Wa qala Masruqun tahal ilmu ila sittati ashabin kibarun nubala. Masruq ya danganta ilimi zuwa sahabbai guda bakwai, wanda su ne cikin sahabbai suka fi kowa ilimi. Duk wani hadisi ko wani tafsirin wani aya zaka ji daga waɗannan mutane ne fito. Akwai Abu Huraira, akwai ɗan Abbasi, akwai Aisha, akwai Abdullahi bin Umara, akwai Sayyidina Aliyu, akwai Anas, akwai Abi Musa, akwai Anas, akwai ɗan Mas'ud. To sai na bakon na takwas din ana gana akwai Abi Musa al-Ash'ari. Wannan kenan. Shine ya ce labari ya zo mushi yawa wadda sani an Maliki anna Abdullahi kana ya tawalla ani, kana sun zamo la ya tawalla ani, ba sa alwala min ma masatin naru ga abin da wuta ya shafa. Sayyidina Aliyu da Abdullahi bin Abbas ba sa alwala ga abin da wuta ya shafa. Wadda sani an Maliki an Yaya bin Sayyidi annahu cewa shi sa'ala Abdullahi bin Amiri, ya tambayi Abdullahi bin Amir bin Rabi'ata anin rajuli, ga mutumin da ya tawallau yake alwala li salatin ga sallah, sun mai sifu da aman, sannan ya samu abinci karmar sarwar naru, wanda abincin wuta ya tabe shi, a ya tawallau zai yi alwala. Kala ya faɗa ra'aitu abi, na ga babana ya fa'alu zalika, yana aikata haka, yana cin abincin da wuta ta dafa, wala tawallau bi alwala. Wa da sani Yaya an Maliki an Abi Nu'aimi Wahab bin Kaisana annahu cewa shi sami'a Jabira bin Abdullahi, ya ji Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya kulu yana faɗa ra'aitu Ababakarin Siddiqa, ya ce na ga Ababakarin Siddiq akala lahaman, ya ci nama, sun masalla sai salla, wala mai tawalla biya lalla ba. Wa haddathani an Maliki an Muhammad bin al-Munkadiri anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an so ga manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi, du'iya yayi kira lidamin ga abinci, fakwai ba alaihi khubzan, sai aka kusanto mishi da waina wala haman da nama, fa akala minhu, ya ci daga wannan wainan da naman, sun matawalla a sai alwala, wa sallahi sallah, sun maƙutiya, sai kuma a ƙara zuwa ma annabi fadil zalika da sauran wannan abincin da annabi ya ci abincin yayi alwala yayi sallah. To sannan kuma sai aka ƙara dawo ma annabi da ragowar abincin, fa akala ya ci minhu daga sauran abincin, sun masalla sai yi sallah, wala mai tawalla bai sake alwala ba. Wa haddathani an Maliki an Musa bin Uqbata an Abdurrahman bin Yazid al-Ansari anna Anas bin Malik, kaga Anas bin Malik kadima ya dawo min al-Iraqi daga Iraqi, fa da kala alaihi Abu Dalhata, sai Abu Dalhata ya shiga wajensa, wa Ubay bin Ka'ab da Ubay bin Ka'ab, fa qarraba ilahuma da'aman, sai ya kusanto musu da abinci. Kadima sulhun nar, wuta ta shafi wannan abinci, fa akalu minhu, sai suka ci daga wannan abincin. Fa qama Anas, Anas sai miƙe, fata wallahi sai ya lalla. Fa qala Abu Dalhata, Abu Dalhata ya fada, wa Ubay bin Ka'ab da Ubay bin Ka'ab suka ce Malik, ma haza ya Anas? Suka ce ma Anas, me haka Anas? Ai Iraqiyatun, kai ka zama mutumin Iraki ne, ka koma al'ada da al'adar mutanen Iraki. Fa qala Anas, Anas ya faɗa, ka kyala al'adar mutanen Madina kenan, domin su mutanen Madina ba sa sake alwala dan sun ci abincin da wuta ta dafa. Fa qala Anas, Anas ya faɗa, laitani kai cona lam afa Allah ma'aikata ka ba. Wa qama Abu Dalhata, Abu Dalhata ya miƙe, wa Ubay bin Ka'ab da Ubay bin Ka'ab, fa sallaya, sai suka yi sallah, wa lam yatawalla, ba su sake alwala ba. Wannan kenan. Saboda haka su ba su sake alwala ba saboda cin wannan abu da suka yi. Jami'ul wudu'i, abin da ya taro alwala. Saboda haka za mu kwana nan wajeje, sai Allah ya kai mu darasi na gaba insha Allah cikin wannan littafi na Muwatta bin Malik, za mu tashi a jami'ul wudu'i. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.